A yayin taron kare gandun dashi da rukukin itace One Forest Summit wanda ƙasar Gabon ta shirya da haɗin gwiwar Faransa da ke samun halartar shugabannin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya a jiya Alhamis, shugaba Macron ya bayyana cewa zamanin hulɗar nan ta France Afrique, wato zamanin hulɗar uwar ɗaki da 'yan koranta, ya wuce. Waɗannan kalamai wata dubara ce da ake ganin shugaban na Faransa ya bullo da ita da nufin mai da martani ga masu zargin ƙasar da ci gaba da yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka a wayance. Saboda haka ba abin da zai canza, in ji mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Abbas Mumuni.
Wancan shekarun baya da an ka zaɓe shi 2017, ya zo Burkina Faso, wannan zancen irin wanda ya yi shekaran jiya ƙasashen tsakiyar Afirka ya yi shi, zancen iri guda ne ya yi. Kuma diplomasiyan Faransa, abin da ya shaye hulɗanta da Afirka, ba a ga canji ba. Wanda ya gada yanda sun kashi ma haka yake. France interest ɗinta ne take nema, duk inda interest ɗinta kuma makinta ne, inda tana da interest to sai ta fuddo shi. Waiwaye ne take dan yaya ne kuma za ta yi ta ƙara huddo abin da take tsammani shine haƙƙin da a cikin ƙasashen Afirka.
Domin wanke ƙasarsa daga zargin katsalandan a harkokin cikin gidan ƙasashen Afirka, shugaba Macron ya ce Faransa ba ta da ɓangaranci. Abinda mai fashin baki Mustapha Alasan ke cewa kalamai ne na neman wuri.
Dole ne Faransa ta tashi tsaye don ka ƙasashe ka wasu China, ka wasu Rasha, ka wasu Turkey, ka wasu India suna kawo hari a Afirka, musamman a ƙasashen da Faransa ta yi reno. Kuma in ka diba su wannan ƙasashen, ƙasashe ne wanda mulkin Faransa ne. Kuma duka wannan ƙasashe wanda shi president ɗin Faransa zai zuwa kayan ƙasashe ne masu dukiyar ƙasa. Ko dai yana so ya canza, akwai kamfanoni kamfanoni na Faransa ɗin wanda har yanzu suna aiki da Afirka.
Wannan wata dama ce da masana ke ganin ya kamata shugabannin Afirka su yi amfani da ita don ƙarawa nahiyar daraja da bakin faɗa a ji a sahun ƙasashen duniya.
Afirka lalle ya kamata ta samu canja ma'amala, ta ƙara samu wasu masu hannu da shuni ta yi ma'amala da su. Kaga in aka kawo, in ƙasashen suna da yawa, hanyoyin wanda za a samu dukiya sai su zamanto suna da yawa. Amma in kaga ƙasa guda ce, to kaga akwai matsala.
Wannan rangadi da ke matsayin na 18 da shugaba Macron ke zuwa Afirka daga lokacin ɗarewarsa karaga a 2017 kawo yau ya shafi Gabon da Congo Brazzaville da DRC Congo, wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da Angola, dukkan su masu ɗimbin arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.